Yau kusan zan ce shekara 50 ko 60 ana da gunan, ba taɓa samun hatsari irin wannan ba. Don ya faru a nan yau kusan zan ce shekara 50 ko 60 ana da gunan, ba taɓa samun hatsari irin wannan ba. Don tun lokacin da ake arewa maso gabas, nan shine cibiyar matattara ta kayan magunguna na jihar arewa maso gabas. Kuma har yanzu gashi nan muna fama a kai, kaga inda ake aiki sababbi. Abin da ya faru ya riga da ya faru, amma duk da haka mun umarci mutanen kwana-kwana na wuta su zo su tabbatar sun gane dalili domin mu kiyaye afkuwarsa a gaba. Kuma ganin an rasa rigakafi, allurori na rigakafi, musamman na shan inna da kuma na meningitis da sauran wasu cututtuki waɗanda sukan addabe mu, musamman in lokacin kamar yanzu lokacin zafi ya shigo. So in Allah da za mu ga cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da sauran ma'aikatu da kuma ƙungiyoyi na duniya don mu samu mu dawo da abun da aka rasa, kuma mu yi ƙoƙari mu kiyaye abun da zai auku. Tuni na ba da umarni wa kwamishinan ayyuka da gidaje da kuma sufuri na jiha ya zo ya tabbatar cewa su sun ɗauki mataki na gyara yanzu yanzu, ba wai sai gobe ba, insha Allah.